Tattaunawa ta musamman tsakanin ɓangarori da dama wanda suke da ƙwarewa da sani akan abin da ya shafi harkar wutar lantarki a ƙasashen duniya. Shine abin da ya gudana a ƙasar Jamhuriyar Nijar a ranar jiya Asabar a babban birnin ƙasar Nijar, wato Niamey, domin diba manufa ta tabbatar da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fita daga cikin duk wata matsala da take akwai na wutar lantarki. Za mu dawo kan wannan batun, amma kafin nan mu ga yadda aka tarbi shugaban ƙasar Ghana cike da farin ciki da kuma al'adunmu na ƙasar Jamhuriyar Nijar.
Hunkuna dimanche le 9 mars 2025. Yo Mahamman Ghana président wo, a kayanta i go fatta ne aéroport international Diori Hamani ga koy Mahatma Gandhi.
Domin cin albarkacin tarin gawayi, wato charbon a turanci, wanda Allah ya ma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wannan shine dalilin da ya sanya ƙasar take diba yiwuwar samar da wata babbar cibiyar wutar lantarki a jihar Tawa, wanda za ta wadatar da ƙasar gabaki ɗaya akan duk wata matsalar lantarki da take akwai a cikin ƙasar.
A yanda bayanai suke nuni da cewa wutar lantarkin da ake so a samar, wato ma'aikatar da za a samar, ma'aikata ce wadda za ta ringa samar da wutar lantarki mai tarin yawa wadda adadin ta ya kai 5,200, wato megawatt 5,200 shine adadin wutar lantarkin da ma'aikatar za ta ringa samarwa a cikin ƙasar, wanda wannan wutar lantarkin za ta wadaci ƙasar ta Jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya da wutar lantarki. Ko da a ce a halin yanzu ƙasar Nijar ba ta da wata cibiya wadda take samar da wutar lantarki, to da zarar an samar da wannan cibiyar za ta wadaci ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da wutar lantarki har ma ta ringa ba ma wasu ƙasashe maƙota. Wannan shine dalilin da ya sanya ake so a samar da wannan wutar lantarkin. Kamar yadda ministar kula da wutar lantarki da kuma energetic ta bayyana a ranar jiya, ta ce wannan ba shakka babban aiki ne, kuma an yi bincike na musamman an tabbatar da cewa wannan aiki ne wanda zai samar da ci gaba, zai fidda ƙasar daga cikin duk wata barazana ta matsalar wutar lantarki da take fama a shekarun da suka gabata, kuma ƙasar za ta samu gagarumin ci gaba, haka zalika za ta samu wasu kuɗin shiga. Kamar yadda Madam Adama ta bayyana, ta ce tun kwanakin da ya gabata dai ma'aikatar ta, wato ofishinta da yake kula da wutar lantarki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, sun yi kyakkyawan bincike, haka zalika sun tabbatar da cewa wannan wutar lantarki da za a samar tana da matuƙar muhimmanci a ƙasar Jamhuriyar Nijar. Baya da haka kuma wannan ma'aikata ce wadda komai da komai da ake buƙata, wato sinadaran da ma'aikatar za ta ringa amfani da su a cikin ƙasa suke. Kamar yadda ake da sa hannu da wasu mabambantan kamfanonuwa na waje, haka zalika an yi kyakkyawan bincike wanda a halin yanzu za a ƙaddamar da aikin ne a hukumance bayan bincike da aka yi da kuma sanya hannaye da aka yi akan yarjejeniyoyi a daban-daban a kwanakin da suka gabata, wanda tun a tsohuwar shekara ofishin ministan mai kula da wutar lantarki ya yi kyakkyawan bincike, haka zalika ya sanya hannu akan wata takarda wadda ta shafi duk wannan batun. Haka zalika a 10 ga watan Janvier ma an sanya hannu akan wasu yarjejeniyoyi. Ba shakka wannan aiki ne wanda muke dako a halin yanzu, kuma muna kyautata zaton wannan ɓangarorin guda biyu, ɓangarori guda uku, wato ɓangaren ƙasar Jamhuriyar Nijar da China, haka zalika da ƙasar India, su ne za su jagoranci tafiyar da wannan gagarumin aikin mai dubin albarka. Mu dai fatan mu Allah ya sanya wannan aikin a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci kuma a yi shi da sa'a. Aiki ne wanda irin shi ne na farko a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, haka zalika a ƙasashen Afirka ma ba irin shi, babu irin shi wannan aikin gabaki ɗaya, wato babbar ma'aikatar wutar lantarki guda ɗaya ƙwallin ƙwal wadda za ta ringa shayar da ƙasa wutar lantarki. Wannan ita ce karo na farko ma'aikata mai ƙarfin megawatt 5,200 wanda za a yi a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Bayan kammala taron da aka yi, an yi hotuna na wato photo de famille, hotuna na zumunci da kuma tarihi a hukumance, kamar yadda ake yi bisa al'ada duk lokacin da aka kammala wani muhimmin taro a cikin ƙasa. Sandar